Taskar Gizago ke gabatar maku da shirin tsokacinmu mai takin "Yayin da aka kashe Janar, saura wa kuma ya rage?" Mun samu wannan tsokaci daga Ɗanladi Z Haruna, marubuci kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Labarin rasuwar tsohon jami'in tsaro kuma tsohon mai magana da yawun rundunar tsaro ta Najeriya, Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, yayin da yake tsare a hannun 'yan bindiga, babban rashi ne mai karya zuciya wanda ya jefa ɗaukacin Arewa da ma Najeriya baki ɗaya cikin juyayi da alhini. Janar Rabe, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsina, kuma ya kwashe shekaru yana yi wa ƙasarsa hidima da yaƙar ta'addanci, ya rasu ne sakamakon matsalolin rashin lafiya na ciwon suga da hawan jini. Kamar yadda sanarwa daga gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar, janar ɗin ya rasu ne a yayin da yake tsare a sansanin 'yan bindigar bayan sace shi da suka yi tare da matarsa tun ranar 30 ga watan Mayu na bana akan hanyar Marabar Musawa zuwa Kafin Soli. Wannan mummunan lamari wanda gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar babban saƙo ne da ke nuni da irin barazanar da kowane ɗan ƙasa ke ciki a yau, inda hatta ƙwararrun dakarun soja da suka yi hidimar kare ƙasarsu a tsawon rayuwarsu ba su tsira daga barazanar tsaro ba. A wani bidiyo wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta, an nuno janar ɗin kafin rasuwarsa inda yake roƙon a kawo masa ɗauki saboda halin rashin lafiya ya sa zukata sun karaya, kuma ya nuna yadda Arewa ta zama fagen fama, babu wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce muna zaune lumi a wannan ƙasa. Gashi dai manyan masu faɗa aji da manyan jami'ai masu ƙwarewa suna gangarawa a hannun mutanen da ko alu an baki ba su iya ba, ballatana a bacada. Ga mai hankali ya san cewa yanzu ba lokacin zargi ba ne, ba lokaci na surutu mara amfani ba ne, ba kuma lokaci ne da shugabanni za su ci gaba da zaba ƙarya da labarai marasa kan gado ba ne. Lokaci ne da Arewa da ma Najeriya baki ɗaya suke buƙatar gaggawar mafita, musamman ta hanyar sauya dabarun zamantakewa. Lokaci ne da gwamnati za ta samar da dabarun yaƙi na zamani domin shawo kan wannan al'amari marar daɗi. Masu wannan aika-aika sun nuna a zahiri cewa tuni sun bijirewa tsofaffin hanyoyin da aka saba da su na yaƙi, kuma ba sa buƙatar sulhu ko a lallaɓa. Ya zama dole a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan masu baiwa dakarun ta'addanci bayanai, wato informants. Wajibi ne shugabannin Arewa na siyasa, na gargajiya da na addinai su ajiye bambance-bambancensu gefe guda domin ceto yankin daga rugujewar tattalin arziki da yunwar da ke tafe saboda rashin zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ji ƙan Janar Rabe Abubakar da sauran bayin Allah da suka rasa rayukansu, ya baiwa iyalansu juriya, sannan ya tsayartar da matarsa da ke hannunsu a halin yanzu. Allah ya dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarmu. Malam da malama masu bibiyar wannan tsokaci, idan har kun damu da halin da Arewa take ciki, ku danna maɓallin share domin yaɗa wannan saƙo ya kai ga kunnuwan masu ruwa da tsaki a gwamnati. Mu huta lafiya daga mujallar Taskar Gizago.